أن عبد الرحمن بن عوف وأصحابا له أتوا النبي صلى الله عليه وآله وسلم بمكة. عبد الله بن عباس, الله ya ƙara musu yarda shi da mahaifin shi, ya ce sahabin nan mai suna Abdurrahman dan Auf da shi da wasu abokan shi suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin Annabi yana zaune a Makka. Faqalu, sai suka ce: "Ya nabi Allah, ya annabin Allah, kunna fi izzatin, a da muna cikin ɗaukaka, wa nahnu mushrikuna, a lokacin muna arna, muna cikin ɗaukaka, muna cikin ƙarfi. Falamma amanna, da muka yi imani, sirna azilla, sai kuma muka zama ƙasƙantattu, wulaƙantattu." The same scenario with the Nigerian context, duk iri ɗaya ne haka. Sai ka ji mutum ya ce a da muna da ƙarfi, muna da ɗaukaka, arna na jin tsoronmu, a yanzu mun ƙasƙanta. Eh, saboda yanzu ne aka tayar ma musuluncin da gaske. A da al'adu mutane suke, don haka kowa an bashin akan al'ada ce sai kai ƙarfi. Don haka kaga 1977 aka zo aka yi Festac, aka zo aka yi bikin al'adu a Najeriya. Duk wani ɗan Afirka ya zo ya yi kacau-kacau, ya kaɗa al'adar shi, a bashi abinci, a bashi wurin kwana, saboda lokacin al'ada ce take ƙarfi. Matasa nawa ke sallah a lokacin? Matasa nawa suka damu da karatun Ƙur'ani da sunna? Suwaye suke wa'azi akan jihadi a lokacin? Suwaye suke cewa a riƙe kaza? Babu. So a lokacin ƙarfin na ana ganin ƙarfin ba na barazana ba ne. Saboda haka waɗannan sahabban a lokacin suna arna, to suna da ƙarfi, suna da barazana, saboda ba a ganin barazanar akan addini ce. Yanzu kuwa da suka zama musulmi fa, sai aka ce a yi marmaza a danne su, in ba haka ba to in suka yi ƙarfi ba za mu kai labari ba. Don haka kun ji sirrin. Don haka the same context, the same scenario with the Nigerian context. Na'am, za a ce a da muna da ƙarfi, kanmu a haɗe, kaza kaza. A'a, baka san tarihin ƙasar ba ne, baka san me ake ciki ba. Da ka ji ana gasar karatun Ƙur'ani a ƙasar? Alaramma da nawa ne ya iya karatun Ƙur'ani a ƙasar? Alaramma mai yanzu ba ana magana jahil ba ne. Alaramma da ake cewa hafizi karatun Ƙur'ani, mai rubuta shi da in ya zo na kan fatiha yake gairil maghdubi alaihim wala rali amin. Wannan is never a threat to the kuffar, don sun san bai san addinin ba. Amma yanzu a sami yaro ɗan shekara 22 ya iya karatu Ƙur'ani, ya san hadisi, ya san kaza, ya san kaza. To yanzu ne ganin waɗannan mutane barazana ne, don haka za a sha kaskantar da ku. Haka fatan duk ɗan Najeriya musulmi ya tsaya ya fahimci wannan nassin. Sahabbai ne ke magana. Me suka zo? Suka zo wurin Annabi suka ce: "Nabi Allah, kunna fi izzatin wa nahnu mushrikun. A lokacin muna arna, mun buwaya, muna da gagara, kowa yana tsoron mu. Falamma amanna, da imani da Allah muka yi imani da kai, sirna azillatan, zama kaskantattu." To yanzu mai cewa kenan musulunci ya su? A'a, shine za ku ji gashi faqala